الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم أليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوتهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. Bayan haka yan uwa, ine mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar, wanda ya daidai da 6 ga watan Safar, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda shi ya daidai da yau 3 ga wata ko? 3 ga watan 9, shekara ta 2022 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam, dan fara tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan masallaci. Kamar yadda wasu daga cikin fuskokin da nake gani a nan wuri masu albarka za su iya tunawa cewa kasancewa na almajiri, watan Ramadana da ya wuce an gayyato ni na yi wa'azi a wannan masallaci na tafsiri, wanda a wannan lokaci kwamitin wannan masallaci sun nemi a zaɓi rana a ci gaba da gudanar da karatu a irin wannan rana, kamar yadda Allah ya datar da mu yau aka samu, wanda Allah ya faɗi a Qur'ani yana cewa wa ma tasha'una illa ay yasha Allah inna Allah kana aliman hakima wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Lokacin da Allah ya buƙaci faruwan abu, in yayi ba mai iya hanawa. Haka duk yanda ake so a ga an yi abu, in lokaci bai yi ba kuma ba yanda za a yi abin ya faru. To alhamdulillah dai Allah ya hukunta lokaci yayi da za a fara wannan abu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa a fara a sa'a. Mun yi shawara gabanin mu zo mu karatu a nan. Shawarwarin da muka yi, mun yi da dukkanin ɗalibai gwargwadon iko. Yaushe ya kamata a sa karatun da kuma daga ina ya kamata a ɗauko karatun. Masallaci can da muke tafsiri, mun ɗauki karatu ne daga Suratu Maryam, wanda mun tafi tun kafin wannan annoba ta COVID-19. Kusan a yanzu muna Suratu Saba tun daga Suratu Maryam. Kaga mun ba izu 10 baya yake. To kasancewar can mun riga mun gangara, mun yi kusa da inda rai da lafiya mu yi sauka mu dawo Bakara. Sai muka ga cewa in muka ɗauko Bakara kuma a nan, abin kaman zai mana bayan da muke tunani ba, saboda zai taɓa karatun can ta wani ɓangaren. Sai muka ce to za mu ɗauka daga Suratu Yunus. Idan mun ɗauka daga Suratu Yunus, to kaga muna da tafiya mai tsawo a nan, can ma muna da sauran tafiya. Suratul Baqara in Allah ya mana tsawon kwana kuma can in an gama sai a ɗauko ta. A haka muka ajiye maganar. Ya ƴan uwa, zan yi amfani da wannan dama gabanin mu shiga cikin karatu in sanar da mu cewa dukkanin mutum musulmi a duk inda ya tsinci kanshi, inda ya tsinci kanshi a ayyuka na alkhairi, ayyuka na addini, to ya gode ma Allah. Ya tabbata a asari ana biyawa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa kun aliman, ka zama mai ilimi, au muta'alliman, ko ka zamto mai neman ilimi, au mustami'an, ko kuma ka zamto kai duk inda ake ilimi kana zuwa ka zauna ka saurara. Wala takuni rabi, kada ka zamto na huɗu, kai ba malamin ba, kai ba ɗalibi ba, kai ba mai sauraro ba, to kai kai ne wa? In kai haka ɗin zaka halaka. Na biyu, dukkaninmu muna sane da cewa duk wanda ya bauta wa Allah ba da ilimi ba, wannan bauta Allah baya ansanta. Ubangiji ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin Alkur'ani, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Malamai irin su Imam Shafi'i suka ce Allah sai ya fara ambatan ilimi kafin ayi aiki. Da haka ya zamto wajibi ne mu tashi mu nemi ilimi, ilimi na addini, ilimi wanda zai sada mu da Allah subhanahu wataala.
Babban ilimi wanda yake gaba da komai a addinin musulunci shine ilimi da ke da alaka da wahayi da Allah ya sauka, ilimi na alkur'ani kenan. Ilimi na biyu wanda yake da munasaba ko alaka da shi, ko a ce wanda yake bin shi a baya, shine ilimi da ke da alaka da wahayi na biyu da Allah ya saukar ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisai kenan ingantattu. Allah ya sanar da mu a Qur'ani ya ce ma yantiqu anil hawa, manzon Allah baya faɗi magana ta san rai, in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. In dai kaga manzon Allah yayi magana to wahayi aka yi masa, musamman a al'amura waɗanda suke da alaka da addini. Amma al'amura da suka shafi rayuwa akwai ababen da su ba wahayi ake wa manzon Allah ba, wani lokaci yakan yi ijtihadi yayi abu, shi yasa wani lokaci akan bashi shawara. Dan haka kamar yadda muka sanar, insha Allah za mu shiga cikin karatu, muna fatan dukkanin alkhairai da ke cikin wannan littafi Allah ya sada mu da shi. Sannan har kullum mu ɗalibai ne, duk wanda a cikin karatu ya fahimci ko ya ji mun biya wani abu wanda yake kuskure ko ba daidai ba, ƙofa abu da take. Abu daidai da muke roƙo har kullum shine shi wanda Allah ya jarabce shi da zama a irin wannan kujera, to yana buƙatan lokacin da ka kuskure tare da shi to ka bi hanya wacce take mafi dacewa inda gaske gyara kake so yi. Akwai irin yadda ake magana in an ga kuskure in ana son a gyara, akwai kuma yadda ake magana wanda shi wannan cin mutunci ne da cin fuska, ba neman gyara ake yi ba. Don haka ƙofa dai a buɗe take, duk wanda ya ji an yi kuskure to akwai hanyoyi waɗanda za a iya bi. Misali akwai lambar waya, akwai ni ɗan kasuwa ne ma dai a taƙaice, kuma mafi yawanci sun san inda nake zama. Haka duk wanda ya ji kuskure ya ƙoƙari ya sanar da mu, insha Allah in kuskure ne za a gyara. Ta iya yiwuwa kuma shi ne ya fahimci kuskure sai a fahimtar da shi. Don haka addinin musulunci yake, kamar yadda manzon Allah ya faɗi a hadisi yake cewa addinun nasiha, addini na nasiha ko kuma addini nasiha ne. Qulna liman ya rasulullah, sahabbai suka ce addini nasiha ne gawa? Manzon Allah ya ce lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Ubangiji muke roƙo ya datar da mu. Da haka kai tsaye za mu shiga cikin darasi na tafsiri cikin suratu Yunus. Suratu Yunus alaihi salam ita ce sura ta 10 a jerin surori na Alkur'ani mai girma. Ana bayan suratul Fatiha, suratul Baqara, suratu Ali Imran, suratul Nisa, Ma'ida, An'am, A'raf, Anfal, Tauba, sai suratu Yunus alaihi salam. Wannan suratu Yunus tana daga cikin surori na Alkur'ani waɗanda ke ɗauke da sunaye na mutane. Mun biya a karatuttuka cewa akwai surori waɗanda ke ɗauke da sunaye na mutane, akwai surori waɗanda ke ɗauke da sunaye waɗanda ba na mutane ba. Surorin da ke ɗauke da sunaye na mutane sun kasu gida biyu ne. Akwai mutane waɗanda suke annabawa, akwai waɗanda ba annabawa ba ne. A wani kasan da suke kasa shi gida biyu, akwai surori waɗanda ke ɗauke da sunaye na maza, akwai kuma sura wadda ke ɗauke da sunan mace. A wani kaso da suke kasawa, akwai surori waɗanda ke ɗauke da sunan mutane, akwai kuma waɗanda sunan da suke ɗauke da shi ba sunan mutane ba ne, ta iya yiwuwa sunan dabbobi ne, kamar suratul Baqara kaga dabba ce, suratul Namli dabba ce, suratul Nahli dabba ce. Amma surori masu ɗauke da sunan mutane kamar irin yadda wannan ta ɗau suran mutum wanda kuma shi annabi ne, ko dai ya zamto namiji ne ko mace, to kaga wannan namiji ne, to su sun kasu gida biyu ne. Akwai surori da ke ɗauke da sunayen mutane waɗanda annabawa ne, kuma wannan ita ce sura ta farko a jerin Ƙur'ani, ma'ana surori waɗanda ke ɗauke da sunayen annabawa ita ce ta farko, suratu Yunus. Mai bi da ita suratu Hudin alaihi salam, mai bi mata suratu Ibrahim, mai bi mata a madadin a bata suna na annabi sai aka bata suna na al'umar annabin, suratul Hijri. Walaqad kazzaba ashabul hijri mursalin wa atainahum ayatina fakanu anha mu'ridin. Kuma yanda Allah ya kai mu za mu ji. Sannan a gefe ɗaya kuma akwai surori waɗanda ke ɗauke da sunaye waɗanda suke maza ne amma ba annabawa ba, kamar suratul Luqman. Kaga suratul Luqman, Luqman bisa zance mafi inganci ba annabi ba ne, shi dai bawa ne da Allah ya masa baiwa ta hikima da Allah ya bashi. Wal qad atayna Luqmana al-hikma An ishkur lillah wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Suratu Yunus sura ce Makkiya. Idan an ce sura Makkiya, ana nufin an saukar da ita a garin Makka. A karatun tafsiri dole ne za mu dinga haɗawa da babukan ilimi duka. Me nake nufi da babukan ilimi? Saninmu ne cewa manzon Allah wahayin Alkur'ani aka saukan masa. Ba wanda a cikin ku zai ce an saukan ma da manzon Allah wahayi na fiqihu ko wahayi na tarihi ko wahayi na ilmun nahau ko ilmul sarf ko balaga ko mantiq ko abin da ya kama da haka. A'a, waɗannan daga baya ne aka samu istilahat ɗin nan, kuma duk galibi an samo su ne cikin Alkur'ani. Daga Alkur'ani aka fitar da waɗannan ilmomin. Ina Alkur'ani sai zanto shine ilimi wanda yake ya tattaro komai. In dai mutum zai fahimci ayoyin Alkur'ani da kyau, to a cikin su zai fahimci tauhidi, a cikin su zai fahimci fiqihu, a cikin su zai fahimci tarihin dalilin saukar waɗannan ayoyin da ake biya mai, me ya faru aka saukar da su da abin da ya kama da haka. A nan sai mu ce ita wannan sura an saukar da ita ne a garin Makka. Ƙur'ani wurin saukarwa ya kasu gida biyu. Akwai surori waɗanda aka saukar a garin Makka, akwai surori da aka saukar a garin Madina. Dukkanin sura wadda aka saukar a lokacin da manzon Allah yake zaune a garin Makka shekaru 13 da yayi. Kaga shekaru 13 in ka hada da shekara 40 da manzon Allah ya kafin ya zama annabi, ya zama shekaru 53 kenan. To shekaru manzon Allah da yayi a duniya 53, in dai sura ta sauka a shekara 13 ɗin nan, wannan sura ana kiranta da suna 'yan Makka. Haka lokacin da manzon Allah ya hijira zuwa garin Madina, shekaru 10 ya bar duniya. Duk surar da aka saukar a garin Madina, wannan sura ana kiranta da suna 'yan Madina. Wasu daga cikin malamai suna da istilahat waɗanda ba wannan ba, za mu ji su a nan gaba insha Allah. Don haka wannan sura an saukar da ita a garin Makka ne. Surorin da aka saukar a Makka suna da wasu irin khasa'is. Galibi zaka suna magana akan tauhidi, suna magana akan a daina bauta ma gumaka, suna magana akan cewa manzon Allah Muhammad Rasulullah ba ƙarya ya ma Allah ba, ba ɗan duba ba ne, ba mawaƙi ba ne, ba mai sihiri ba ne, a da gaske shi ɗin annabi ne. Surorin Makka zaka galibi ayoyin da ke cikinsu suna magana akan tashin alkiyama. Galibi zaka ji ayoyinsu suna magana akan abin da yake da alaka da lahira, wuta da aljanna. A gefe in an koma surorin Madina, zaka galibi suke ɗauke da abin da ya shafi hukunce-hukunce a hakam, yi bari, ga yanda za a yi sallah, ga yanda za a yi azumi, aikin hajji ga yanda za a yi, zakka ga yanda za a ba da ita, ma'ana alfara'id. Wannan a garin Madina zaka ji wannan bayani. Da haka wannan sura an saukar da ita ne a garin Makka. Tana ɗauke da ayoyi guda 109 a lissafin jumhurul ulama. Amma malaman garin Sham su a lissafin su tana ɗauke ne da ayoyi guda 110. A ciki akwai ayoyi guda uku da aka yi saɓani dangane da ina suka sauka. Aya ta farko ita ce ayar da ke da lamba 40 a cikin sura, inda Allah yake cewa wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi wa rabbuka a'lamu bil muhtadin. Malamai suka ce wannan ayar a Madina ita aka saukar da ita. Aya ta biyu ita ce faɗin Allah da yake cewa da manzon Allah fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alil ladhina yaqra'una alkitaba min qablik. Wannan aya ita ma aka ce ta sauka dangane da Yahudawa waɗanda a garin Madina kuma Yahudawa suke sauke suke zaune ba a garin Makka ba. Sai aya ta uku ita ce faɗin Allah innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim. Wannan aya ita ma an saukar da ita ne a garin Madina. Da haka waɗannan su ne waɗanda aka yi saɓani. Kenan a nan sai mu ce ashe zai iya yiwuwa a ce sura 'yan Makka ce kuma a samu wasu ɗaiɗaikun ayoyi waɗanda su ba a Makka aka saukar da su. Zai iya yiwuwa a ce sura 'yan Madina ce kuma a ciki a samu wasu ɗaiɗaikun ayoyi waɗanda su kuma ba a nan aka saukar ba. Wannan yana faruwa. Amma me aka fi kallo? Rinjaye. Waɗanne ayoyi suka fi rinjaye a ciki? Wannan sura ita ce sura ta farko cikin surorin da ake kira al-mi'un.
Me ake nufi da almi'un? Malamai sun kasa Alƙur'ani surorin shi gida huɗu ne. Akwai kaso na farko da ake kira as-sab'ut tiwal, surori bakwai waɗanda suka fi kowace sura tsawo a cikin Alƙur'ani. Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, Suratul Nisa, Suratul Ma'ida, An'am, A'raf. Nawa kenan? Shida. Sura ta bakwai an yi saɓani. Wasu malamai suka ce duk mutumin da ya karanta Suratul Anfal in ya kai ƙarshe zai shiga Tauba, zai ga ba bismillah. Wannan yasa sai suke cewa to da Anfal da Tauba sura ɗaya ne. Da haka shine cikon ta bakwai ɗin. Wasu kuma suka ce a'a, su suna gani a tsallake tunda akwai saɓani a je Suratu Yunus. Amma sai dai wancan lissafin shi yafi a ɗau waɗanda suke a jere wuri ɗaya cewa su ne as-sab'ut tiwal. Ya tabbata hadisi manzo Allah yana cewa man akhadha as-sab'ut tiwal fa huwa habrun. Duk wanda ya koyi waɗannan surori bakwai ɗin, ya san su, ya san me suke cewa, wannan malami ne. Manzo Allah ya faɗa haka. Suratul Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'am, A'raf da Anfal da Tauba kenan. Misali, manzo Allah ya ce duk wanda ya san waɗannan surorin, ya san me suke cewa, wannan malami ne. Sai kaso na biyu inda dai fara da lissafin wannan sura da za mu shiga, Suratu Yunus, ana kiransu al-mi'un. Idan aka ce al-mi'un, su ne surori waɗanda suke ɗauke da ayoyi guda 100 ko abin da ya gota 100, amma ba su cikin waɗancan bakwai ɗin. Sai na uku su ne surorin da ake kira almasani. Idan aka ce surori almasani, ana nufin surori waɗanda ana yawan maimaita su saboda ba su da tsawo sosai. Su ne surorin da ayoyinsu galibi ba su kai aya 100 ba, amma za ka ji suna aya 80, 90, 80, 90 ko ƙasa da haka. Sai na huɗu su ne surorin da ake kira al-mufassal. Idan aka ce al-mufassal, su ne surorin da ke farawa tun daga Suratul Hujurat. Ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha sami'un alim. Tun daga nan haka je minal jinnati wan nas. Wannan surorin ana ce musu al-mufassal. Su ma malaman tafsiri sun kasa su gida uku ne. Akwai diwalul mufassal, akwai awsatul mufassal, akwai kuma qisarul mufassal. Idan aka ce tiwalul mufassal, ana nufin masu tsawo cikin su, tun daga Suratul Hujurat har zuwa Suratul Naba'i amma yatasaalun. Wannan su ne tiwalul mufassal. Tun daga Suratul Naba'i har zuwa iza shamsu kuwirat, su ake kira al-muwassata, waɗanda suke tsaka-tsaki kenan. Sai kuma qisarul mufassal, waɗanda suke tun daga nan ka ɗauka har minal jinnati wan nas, wanda su ne aka ce manzon Allah ya ce duk wanda yake karanta Alkur'ani in ya kai iza shamsu kuwirat, to daga nan har ya sauke Qur'ani, duk surar da ya gama kafin ya shiga wata sai yayi kabbara, Allahu akbar, Bismillahir rahmanir rahim, sai ya shiga sura ta gaba. Zai iya Allahu akbar, walillahi alhamd, sai ya shiga sura ta gaba. Wannan ita ce sunna har ya gama karatu. Yawanci na san iyayenmu sun san wannan, amma mu ne dai da ake karatu yanzu galibi ba kowa ya san wannan ba. Da haka wannan dangane da abin da ya shafi wannan kenan. Me yasa wannan sura aka sa mata suna Suratu Yunus? Surori ne guda biyar a jere, kusan dukkaninsu suna da alif lam ra ko alif lam mim ra. To a madadin a ce alif lam ra al'ula, alif lam ra asaniya, alif lam ra asalisa, abin kaman bai yi ba ko? Sai aka zaɓi sunayen annabawa a cikin surorin ya zamto akwai kissarsu a ciki, sai aka ba su. Amma ita wannan me yasa ba a zaɓi kowane annabi ba? Dan a cikinta an ba da tarihin annabawa guda uku ne. Annabawan da aka ba da a ciki guda uku su ne Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya ce watlu alaihim naba'a Nuhin iz qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tazkiri bi ayati llahi fa ala Allahi tawakkaltu. Kissa ta biyu da aka ba da ita ce kissar Annabi Musa alaihi salam. Ubangiji ce summa ba'asna min ba'dihim Musa. Kissa ta uku da aka ba da ita ce kissar Annabi Yunus. Allah ya ce falaula kanat qaryatun Amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunusa lamma amanu kashafna anhum azab al-khizi fil hayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. Dukkanin mu na sani, mun sani cewa a tarihi ba a taɓa samun al'umma Allah ya ce a je a azabtar da su, sai an taho da azaba, mala'iku sun ɗauko azaba ga sanan sun taho, sai Allah ya ce ma mala'iku kuma da azabarsa. Ba a taɓa yi ba a tarihi sai su ɗaya. Waɗannan al'umma aka ma wannan su ne al'ummar Annabi Yunus. Sai da azaba ta taho ga ta nan sun ganta da idansu. Ubangiji subhanahu wataala ya ba da kisar Annabi Yunus a cikin suratul Safat. Wa inna Yunus lamina al-mursalin iz abaqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim ولولا أنه كان من المسبحين لا لبس في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالأراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا. Waɗannan mutanen da aka tura mai, da aka tura shi ya musu wa'azi, ai ya tafi ya basu saboda ba su yi imani ba. Shi ya yi kuskure ne ya tafi ba tare da umarni daga Allah ba. Su kuma sun yi laifi sun ƙi imani. Sai Allah ya ce a je a azabtar da su. Sarkin garinsu ba a yi tunani ba, kwatsam kawai sai aka gabashin garin ya ɗinki ya yi duhu, ba ka hango komai, ga kuma duhun nan yana tahowa. Tun da suke a garin ba su taɓa ganin hadari irin wannan ba. Annabi Yunus gabanin ya bar garin ya taɓa faɗan musu cewa azaba za ta zo in ba ku yi imani ba. Wala Allah ya siffanta musu yadda za ta zo. To sai ya bar garin kwana ɗaya kwana biyu sai ba a gan shi ba. Aka sanar da sarkin gari cewa ba fa a ga Yunus ba, wannan mai wa'azin. Sai ce to a sa ido sosai, in dai an ga wani canji na wani abu da ba a gane ba, ai sauri a sanar. Ana cikin wannan yanayi sai aka zo aka sanar da sarki cewa ga abin da ke faruwa. Aka ce to shi annabin me yake cewa a ce? Aka ce ya ce a ce la ilaha illallah Yunus Rasulullah. Sai ya ce to ya ba da shela kowa ya fito, maza da mata, yara da manya, a haɗu wuri ɗaya, abu layi layi, unguwa unguwa ana yawo, la ilaha illallah Yunus Rasulullah, mun yi imani. To kuma ƙa'idar Allah shine in mutum ya yi imani bai halaka shi, amma idan mutum ya zo gargara ya zamto mutuwa ga ta nan ya zo ba guduwa ta zo kawai, wannan Allah bai karɓa. Walam yaku yanfa'uhum imanuhum sai lamma ra'aw ba'sana. In dai har sun ga azaba ne, sannan wannan a tarihi su kadai aka ma wannan gatan, aka ce shi yasa aka sanya mata suna Suratu Yunus. Sauran ƴan uwanta mun faɗe su. To kada in tsawaita ku da shimfiɗa, amma inda can ne zan tsawaita da yawa saboda mun riga mun saba. Za mu biya aya ɗaya ko biyu mu fassara su, sai mu yi addu'a mu tashi iyanan, sai mu haɗu a gaba. Alaramma bismillah, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم.
Ubangiji ya ce alif lam ra. Da yawa daga cikin malamai irin su Malam Abubakar Muhammad Gumi, Allah ya ji kanshi da rahama, a tafsirinsa mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, duk surori waɗanda suke da irin wannan buɗewan, waɗanda suka fure da huruful muqatta'a, da aka ce al-huruful muqatta'a su ne kuraman bakake waɗanda ba su da fassara, sai ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shi ya san ma'anan waɗannan haruffan. Amma irin su Abdullahi dan Abbas da ɗalibinsa Mujahid, an samu ruwayoyi waɗanda suke nuna cewa sun fassara wasu daga ciki. Wasu suka ce ruwayoyin nan suna ishara zuwa ga cewa annabi ya faɗi wannan, wasu kuma suka ce a'a, ijtihadi ne nasu. Alif lam ra, Abdullahi dan Abbas ya ce ma'anar wannan shine ana Allahu ara, Allah yana cewa da mu ne shi Allah shine Allah, kuma yana ganin me ke faruwa. Allah yana ganin me ke faruwa. Wasu fasarori da suka yi suka ce ma'anansu shine ana Allahu Rahman, ni ne Allah mai rahama, shine ma'ana alif lam ra. Wasu suka ce rantsuwa ne, wasu suka ce sunan sura ne, wasu suka ce Suna ne daga cikin sunayen Alkur'ani. Amma sai dai in ka bi tarihi salsala, za ka ga cewa Larabawa ba su cika magana da irin wannan magana ba. Mutum ya zo ya kalle ka kawai ya ce ma, kamar misali ya ce ma sin, ko zai ce ma ham, kamar yadda ake cewa qaf a Qur'ani akwai nun, sad. In ka je wajen Balarabe yanzu haka nan a maganar su ta yau da gobe, ka ce mai sad, bai gane me kake nufi ba. Ka je ka ce mai nun, bai gane me kake nufi ba. Amma to Allah ya yi magana da shi. Waɗanda suke ganin cewa wannan haruffan suna da fassara sun kalla cewa babu yadda za Allah ya magana da mu, kuma yana so ne mu yi ibada da wannan littafin Alkur'ani da ya saukar, kuma a ciki sai ya saukar da abin da ba mu san ma'anar shi ba, kuma ba faɗan mana ma'anar shi ba. Amma wannan kuma akwai shi a addini. Idan Allah ya so zai iya jarabtanka da abu, ba zai faɗan ma hikimar ba, so yake ga imaninka, ya ga ɗa'arka da biyayyanka. Misali, da yawan mu muna kallon kuda, muna kallon sauro. Yan sauro inda za a tambaye ka me amfanin sauro don Allah, kuɗin cizo me amfanin shi? Yana da amfani? In ma yana da shi, mu dai har yanzu ba za mu iya ganewa ba, ko ba haka ba? Alade, Allah ya ce haramun ne, ko Allah ya haramta. To tunda Allah ya haramta naman alade misali, me hikimar ya halicce shi tun farko? Kada ya halicce shi kawai tunda haramun ne. A'a, yana so ya ga waye zai mai da'a ya nisanci naman alade, waye kuma zai ce shi sai ya ci. Jarabawa ce. Masu zuwa aikin haji, Allah ya ce duk wanda ya daura ihrami ya tafi aikin haji, ma'ana ya daura niyya kenan, sai Allah ya ce to haramun ne farauta, an hana farauta. Sai ya zamto cewa waɗanda suke tafiya aikin hajji a wannan lokacin suna tafiya a ƙasa, sukan bi ta dazuka, gabanin su kai sai ka barewa ta zo kyauta, amma an kai ka je neman ta da guduwa za ta yi. Amma yanzu tunda ka sa ihrami, kamar ita ma ta san cewa baka isa ka taba ta ba, sai ta bo gaban ka tana kiwo. Sai ka ga zomo ya zo yana kiwo, ko baka isa ka bige ba. Jarabawa ce. Ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Amma Allah ya hana. Me yasa? Yace li ya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Allah ya hana ni dan ya ga wa zai ji tsoron shi a fake. Dan haka irin waɗannan zai iya yiwuwa Allah ya jarabce mu da abu, ya kawo abu ba dan komai ba. Wasu daga cikin malamai suka ce an kawo waɗannan haruffa dan a nuna mana cewa in mu muna takama mu masu ilimi ne, to mu faɗi ma'ana waɗannan. Dan Allah ya nuna mana cewa ma utitum min al-ilmi la qalilan. In kana tunanin kai mai ilimi ne, to ka sani Allah ya sanar da kai cewa in har kana tunanin kana da ilimi, to kai ba komai ka sani ba ilimi, ilimin naka bai je ko ina ba. Allah ya sa mu dace. Ubangiji ya ce alif lam ra. Surori nawa suka buɗe da irin waɗannan harufan a Qur'ani? Guda 29 ne. Mun sha biyawa da ku cewa surorin Alƙur'ani wajen yadda suka buɗe sun kasu gida 10 ne. Akwai surori da suka buɗe da yabo ga Allah. Akwai surori waɗanda suka buɗe da rantsuwa. Akwai surori waɗanda suka buɗe da jumal khabariya. Akwai surori waɗanda suka buɗe da at-ta'lil. Akwai surori waɗanda suka buɗe da fi'ili amri. A haka haka guda 10. Sannan akwai masu hurufut tahajji, kamar yanda Imam Suyuti ya nakalto daga Imam Zarkashi shi a cikin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an, shi kuma wancan a cikin Al-Burhan fi Ulumul Qur'an, yana cewa Ubangiji asna ala nafsihi subhanahu bi subutil hamdi was-salbi lamma istaftaha as-suwara wal amru shartun nida at-ta'lilu wal amru shartun nida at-ta'lilu wal qasamu ad-du'a hurufu at-tahajji istafhama al-khabara. 10 kenan. Waɗannan da su ne har ayoyin Alƙur'ani ko surorin Alƙur'ani suka buɗe. Naka wannan tana cikin waɗanda suka buɗe kenan da hurufut tahajji, waɗanda galibi ana mai da ilimin zuwa ga Allah, a ce Allah shi ya san ma'ana wannan. Duk Ƙur'ani in ka gama sura haka, Zaka shiga surar gaba. To akwai dalilin da ya sanya aka sa daga wannan surar sai wannan, daga wannan sai ta gaba. Inda zaka cire wannan sura a nan ka dawo da waccan nan, in ka biya zaka ga tsarin su bai daidai ba. Yan surar da ke bayan mu wace sura ce? Tauba. Ko ba ka ba? Inda a ce mun taho da karatu ne a jere, wacce muka sauke kenan zai zama to suratul Tauba, sai ta gaba suratul Yunus. To a cikin suratul Tauba me Allah ya ce? Shafin ƙarshe. Ubangiji sai magana abu guda biyu, sai magana akan Alkur'ani, sai magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa iza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hazihi imana. Idan an saukar da wata sura cikin surorin Alkur'ani, munafikai sai ka ji suna cewa yanzu wannan sura da aka saukar cikin ku da Allah waye ta ƙara mai wani tsoron Allah? Yanzu wannan sura har tana da wani abu da za a ce ta ƙara wani abu? Haka suke cewa munafikai. Sai Allah ya ce fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan. Amma kaga waɗanda suke da imani to ta dada musu imani. Wasu wahum yastabshirun. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim. Waɗanda ba su da imani ko ta dada musu datti doriya akan dattin da suke da shi na najasa, dattin da suke da shi na munafunci da ke tattare da su. Sai Allah ya dada cewa awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Wa idha ma unzilat suratun nazara ba'duhum ila ba'din hal yarakum min ahadin thumma insarafu sarafa Allahu qulubahum bi annahum qaumun la yafqahun. Kaga an yi magana Qur'ani, sai Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ai a hakika annabi ya zo muku min anfusikum, daga cikin kawunanku ya ku Larabawa, dan gari ne aka aiko muku, dan ku ne kun san shi. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsh. Sai aka fara wannan surar da irin abin da waccan ta rufe da shi. Surar baya ta yi magana akan munafikai ne, amma wannan surar ita kuma za ta yi magana akan kafirai mutan Makka. Munafikai su sun shigo rigar musulunci sun zo wajen manzon Allah, su in ana magana su ma idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, su ma za su ce su ma musulmai ne, mummunai ne. Amma kafirai fa su asali ba su imani ba, su ba ma su yadda Muhammad Manzon Allah ba ne. To wannan surar ta baya ta yi magana akan munafikai, ita kuma wannan to akan kafirai za ta yi magana. Shi yasa a ciki can za ku haɗu da aya wadda ke magana akan tahaddi da Allah ya kalubalanci kafirai waɗanda suke cewa su fa ba su yadda Qur'ani daga Allah yake ba. Sai Allah ya ce to daga waye? Suka ce wani ne ya koya ma Muhammad. Walaqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Mun sani da yawa daga cikin suna cewa wani ne ya koya wa manzon Allah Qur'ani. Sai Allah ya ce ba wanda ya koya mai. Lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun. Duk duniya duk wanda zai ce ya koya ma manzon Allah Qur'ani to shi ba ajami ne, bai iya magana ba. Amma Qur'ani da kaji yanda tsarin shi kai ka san ba magana mutum ba ne. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wannan gyararren larabci ne wanda ya taho daga Allah subhanahu wataala. Ubangiji subhanahu wataala ya ce alif lam ra tilka ayatul kitabil Hakim. Waɗancan ayoyin littafi ne wanda yake Hakim, mai tattare da hikima a ciki. A luga na larabci idan aka ce tilka ismul ishara ne, laddalala ala ash-shay'ul ba'id, abin da yake nesa da kai shi ake ce ma tilka. Amma idan abu yana kusa da kai ne sai a ce haza, wannan. To yanzu ga sura za mu biya, ga ƙur'ani a hannunmu, sai kuma Allah ya ce tilka, waccan, ai ga ta a hannunmu ƙur'anin. Kina ya kamata Allah ya ce hazihi, wannan ayoyi ne na littafi wanda yake mai hikima, mai tattare da hikima ko ma'abocin hukunce-hukunci. Malamai da suka kalli wannan sai suka ce da aka ce tilka ana magana akan ayoyin da aka saukar kafin wannan suras. Ai wannan ba ita ce wahayin farko da aka sauka wa manzon Allah ba. Wahayin farko da aka sauka wa manzon Allah shine Iqra. Bal ita wannan sura inda za a tambaye ku, ita ce sura ta nawa a saukan surorin Qur'ani? Sura farko da aka sauka wa manzon Allah suratu Iqra. Sura ta biyu suratu Nun wal qalami wama yasturun. Sura ta uku kaza, sura ta huɗu kaza. Wannan ita ce ta nawa? Malamai suka ce ita ce sura ta 50.
Amma a jerin surorin Alkur'ani haka sai ta zo ta 10. Amma wurin wahayi wacce aka saukar sai wacce ita ce ta 51 kusan. Ta sauka a bayan suratu Al-Isra. Wasu malamai suka ce ta sauka bayan suratu Hudin alaihi salam. Da haka da aka ce tilka, ana nufin waɗancan surorin da suka sauka, ayoyin nan ayoyi ne waɗanda suke daga littafi suke. Wannan littafi, asalin Alkur'ani daga ina ake kawo ma manzo Allah wahayin shi? Daga Lauhil Mahfuz. Haka ne suka ce shine alkitab. Dan Allah ya ce a wata aya, wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyun hakim. A wurin Allah ne ummul kitab take. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab, shine Lauhil Mahfuz. Bal huwa qur'anun majidun fi lauhin mahfuz. Da haka Alqur'ani an ciro shi ne daga nan. Ubangiji ya ce subhanahu wataala, tilka ayatul kitabil hakim. Lafazin al-ayat yana nufin ayoyin Alqur'ani. A Larabci akan ce aya. Asalin aya a Larabci yana nufin al'alama, alama wadda da ita zaka fahimci kaza, ka fahimci kaza, ka fahimci kaza. Akan ce aya ana nufin mu'jiza. Waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwatin zati qararin wa ma'in. Sannan akan ce aya ana nufin alfasila bainal aya ila ukhra. Alhamdulillahi rabbil alamin aya, arrahmanir rahim aya, maliki yawmiddin aya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haka aya aya, wannan ana cewa aya. Nan da aka ce tilka ayatul kitab, wanne ake nufi? Wannan na ƙarshe. Mana waɗannan ayoyi ne na littafi wanda yake ma'abocin hukunci ko kuma mai ɗauke da hikima. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa da aka ce tilka, ma'anan tilka bi ma'ana hazihi, waɗannan ayoyin da za mu biya yanzu ayoyi ne na littafi wanda ke ɗauke da hukunce-hukunce, ko ayoyi ne waɗanda suke na littafi ma'abocin hikima. Lafazin alhakim ala wazani fa'il. Fa'il a lugha na Larabci yakan zo bi ma'ana fa'il, sai zamto bi ma'ana hakim. Shi Alkur'ani littafi ne mai hukunci, yana rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Kana nasu ummatan wahidatan fa ba'asa Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitaba wa anzalna ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nas, dan yayi hukunci tsakanin mutane. Kina Alqur'ani da dukkanin sauran littattafai suna yin hukunci. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu. Ana hukunci da littattafai a shi. Wal yahkum ahlul injili bima anzala Allahu fihi. Da haka tilka ayatul kitabil hakim littafi ne wanda yake hukunci, shike faɗin halal, shike faɗin haram, shike ware 'yan wuta, shike ware 'yan aljanna. Littafi ne wanda yake ɗauke da hanyoyin gaskiya, ya ware su tsakaninsu da hanyoyin ƙarya. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Anan ya dace mu tsaya tun da farawa ne. Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi sai mu ɗauki karatu yanda ya dace. Abinda muka biya daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Dukkanin waɗanda suke kula da wannan masallaci, fara daga kan shugabanni da na sama da su da kuma waɗanda suke ƙasa da su da malamai da ke ba da karatu a wannan wuri, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan gayya da aka yi mana, muna fatan Allah ya sanya ta zamto mabuɗin alkhairi ga wurin gaba ɗaya, da dukkanin waɗanda suke kula da wurin da waɗanda ke ba da ilimi a wurin da limaman wurin da abin da ya kama da haka. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da yake alkhairi Allah ka sada mu da shi. Ya Allah, duk abin da yake kishiyar haka Allah ka nisanta mu da shi, ka musanya mana shi da abin da yake mafi alkhairi. Zan roƙi kaina da dukkanin wanda zai dinga halartar wannan majalisi cewa mu zamto masu kyautata niyya duk lokacin da muke zuwa neman ilimi a ko ina ne. Asali neman ilimi ba a yin shi don a karantar. Mana mutum in zai nemi ilimi, kada ya nemi ilimi don ya zama malami da zai ba da ilimi. Amma ana yin ilimi ne mutum don ya kore wa kanshi jahilci a karan kanshi. To daga nan ne kuma in Allah ya jarabce shi sai ya ba da ilimin kuma. Amma asali ana so mutum ya inganta niyya lokacin neman ilimi. Amma na biyu, ya sani cewa ilimi wannan da kake gani amana ne. Amana ne. Idan Allah ya jarabce ka da amana ta ilimi, ko ya kake ganin shi, Kai a wajenka zaka ka raina shi, amma zaka iya ba da shi a wani waje wanda zai zamto kuma ya amfana ya amfanar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa hadisi, ballighu anni walau aya. Iya kyakkyawan fahimta da nake da shi, dukkanin inda aka ce an zauna za a yi karatu, kowaye zai ba da ilimi, kowaye in dai zaka zauna da zuciya ɗaya, to zaka fahimci abubuwa da yawa. Kowaye zai karantar. Kuskure ne ga ɗaliban ilimi su dinga warewa cewa sai malam wani, ni ba zan je ba sai in malam wani. Wannan kuskure ne, karatu asali ba haka yake ba. Kowaye, ko iblis inda zai yiwu a ce ya zo ya bayyana a nan ya karatu, mu za mu iya zuwa mu zauna mu saurare shi iblis. Me yasa na ce haka? Hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ba shi labari, Abu Huraira ko Abu Zarr al-Ghifari, ɗaya daga ciki, saboda sabanin ruwaya, an ba ɗaya a cikin su ajiyan dabino. Ya je ya ɓoye dabino, washe gari da ya je ya duba dabino sai ga alama an ibi dabinon nan. Da ya je ya duba sai ga alama fa ana iban dabino. Can sai ya ce to zai laɓe sai ya ga wake iba. Ko da ya laɓe da dare ya raba sai ya ga wani ya shigo. Yana shigowa sai ya kama shi. Ya kama shi ya ce la Arfa annaka ila rasulillah. Ya ce wallahi sai na kai ka wajen manzon Allah. Amana aka ba da amma ka zo kana sata. Sai ya kawo mai uzuri cewa wallahi ba abinci, akwai iyali, akwai yara, ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Sai ce to tunda ka yi magana uzuri, iyali, talauci, amma kaka sake je ka. Bayan ya tafi sai je shi ya sanar da manzo Allah, ka ji abin da ya faru fa jiya. Manzo Allah sai ya ce washe gari zai dawo, ma'ana an jima da daddare zai sake dawowa. Sahabin ne ya ce tunda annabi ya ce zai dawo, ya ce wallahi na san sai ya dawo, saboda annabi bai taba musu ƙarya ba. Ka bi tarihin manzon Allah, an yi ƙoƙari a lalubo a tarihin shi dan shekara 63, amma ba iya faɗin wuri ɗaya da annabi ya ƙarya ba. Wuri ɗaya. Duk wani abu na baƙin fenti da ya kamata a shafa mutum a lalata shi, wallahi ba iya tunano ƙarya tun kan ya zama annabi. To wanda ya zama bai zama annabi ba bai taɓa yin ƙarya ba, sai da ya zama annabi ne zai yi ƙarya. Wanda ya shekara 40 ba mutumin banza ba, bayan da za a iya ƙarasa a mutumin banza. Galibi haka Allah ya shi yasa ake ta kira cewa duk wanda Allah ya ba shi ƴaƴa, kaga daga shekara 11 ka sa musu ido sosai su ƙetare shekaru 9 nan zuwa shekara 20. In dai suka tsallake ta lafiya, in Allah yadda haka za su tafi. Kuma ka duba tarihin yara da suke zama 'yan daba, 'yan shaye-shaye, za ku ga duk a wannan shekarar daga 11 zuwa 19, 20, duk a nan matsala take samuwa. In dai uba zai iya zama namiji sosai, ya sa ma yado ido sosai, in ma wata makaranta ce ta unguwa wacce tun asuba in an je sai isha ake fitowa, za ka iya kai kukuta ka samu kuɗi koya ne ka mai rijista a kulle shi, ba ya cinye wannan shekaru taran a haka, ba abokin yawo, ba abokin shaye-shaye, ba abokin daba. In Allah ya da wannan ka tsallake da matsalar shi da yadda Allah. Dan shekara 20 galibi bai da abokin da zai je wannan shashancin da shi, in dai har ya taso bai da abokanai a shekara 10. Da haka ya ce sai na je na tsaya, sai gashi ko ya dawo da daddare, na daɗa kama shi na ce yau baka da uzuri. Ya daɗa mai rantsuwa cewa ba zai dawo ba. To ka san sahabbai suna da wata irin zuciya, galibi in ka ce musu dan Allah ka gama da su. Sai ya sake shi. Bayan ya je ya ce manzo Allah ka san ya dawo? Sai ce ya dawo ko ai na ce ma zai dawo. Ya kuka yi? Ya ce ya daɗa min ƙarya kaza kaza kaza. Ya ce zai sake dawowa an jima. Ya ce to lalle kuwa wannan karan ba zai kubuce ba. Ya ce ya je ya dawo ko ya jira. Da dare ya raba ko wallahi sai gashi ya dawo. Ya ce wallahi yau ba wannan duk wani uzuri da zaka kawo ba zan saurara ba, ai sai na kai ka. Sai ya ce aka yi haƙuri, ya ƙi yadda. Sai ce to ashe ba zan koya ma wani abu ba wanda zan faɗan ma ilimi ne zaka amfana da shi sosai. Da sahabbai ba abin da suke kwaɗayi irin ilimi. Ce ilimi eh zan koya ma wani abu wanda in ka biya kai da shedan, shedan ko hanya ka ba zai iya bi ba yinin gaba ɗaya. Sai ce menene shi? Ya ce amma za ka sake ni? Ya ce zan sake ka. Sai ya faɗan mai ya ce ka dinga biya ayatul kursiyu duk safiya. In dai ka biya ayatul kursiyu kafa ɗaya wannan wunin gaba ɗaya, ko wani aljani ne ya taso da nufin ya taɓa ka, aljanu da ke kusa da kai za su ce kai kula da kanka, wannan ya biya ayatul kursiyu da safe, kana tunkara shi Allah ne zai yi maganin ka.
Ko da ya koma ya je ce manzo Allah, manzo Allah yana zuwa ya ce ma fa'ala asiruka albariha, ya ce ya kuka yi da wannan mutumin naka na jiya? Ya ce wallahi ya zo manzo Allah, amma ka ji ƙaryar da ya min, ya ce kaza kaza. To wannan abin ya faɗi dai, amma na zo in ji ya abin yake. Ya ce sadaqaka, ya ce wannan magana ayatul kursi da ya faɗi gaskiya ne, wa huwa kazubun, amma fa magaryaci ne, amma wannan abin da ya faɗi gaskiya ne. Shedan a tsarin shi zai iya in kana kan da'a ga Allah ya raka ka, ya raka ka, ya raka ka, sai ka zo mutuwa ran da zaka mutu sai ya zo kuma ya nemi ya dagula ma lissafi a ranar. Mahallu shahid, mu daure mu dage. Wannan zaman da muka yi, ku rubuta ku aji, ni ma zan rubuta in aje in ban manta ba. Shekara 100 masu zuwa da wuya a samu ɗaya a cikin mana. Kusan wannan kawai da wuya ne, har waɗannan yaran da wuya shekara 100 masu zuwa a samu ɗaya cikin. Akaramakallahu, akaramakallahu, ai kila ka maimaita. To ko yanzu kuɗi ya shigo yanzu ba za ka ƙara aure ba? Ba za ka ƙara aure ba? Aure yanzu aka baka budurwa ba za ka aura ba? A kai kaso budurwa ko? Oh, to Allah ya sa mu dace. Da haka wajibi ne duka mu kula da rayuwar mu. Wannan duniyar Allah bai halice mu dan komai ba sai dan ibada. Wannan kasuwa da muke zuwa da neman kuɗi, muna amfani da shi ne kamar mutumin da zai wuce daga gaba zuwa gaba. Lokacin da zai hau ya je can yana buƙatan kwale-kwale. Shine kasuwa, ka zo ka dan samu kuɗi, albulga, wanda za ka dan ci abinci, ka yi sutura, ka kula da rayuwarka, ka kula da mutuncinka, ka tsara mutuncin kanka, iyalinka, 'ya'yanka, danginka. Amfanin wannan abin kenan. Amma asali, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba abinda Allah yake buƙata gare mu sai wannan bautar. Duk wanda ya je gaban Allah ba wannan bautar zai samu matsala. Wani malami yayi wata magana wacce take da ban tsoro sosai, yake cewa Annabi Adamu alaihi salam laifi ɗaya Allah ya ce fita, je ka gyara sai ka dawo. In je in gyara, eh ka daina laifi, ka gyara wannan da kai kuma sai ka dawo. Ƴaƴanka su ma kada su yi laifi, za su shigo. Yanzu a rana laifuka nawa ne? Wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Arzikinku daga sama yake zuwa muku. Abinda ake muku alƙawari na aljanna yana sama. Aljanna. To ta mutum zai je wannan gidan? Kullun yana saban Allah? To sai yawaita istighfari kuwa. Yawaita istighfari. Kullun ka je kwanciya kan ka kwanta, kai istighfari kaman so 100. Manzo Allah ya ce shi ma yakan yi so 100. Wata ruwaya yakan ce yakan yi fiye da 70. Wata ruwaya sai ta ce so 100 yake. Cikin Bukhari da Muslim. Idan manzo Allah ya yi istighfari so 100, an ruwaito cewa Abu Hurairah ya ce ni tun lokacin da Annabi ya ce yana yin 100 sai na yi lissafi sai na ce to ka gani dai tazaran mu da Annabi ba za ta kwatantu ba, shi 10,000 yake kullum. Wata ruwaya ma aka ce 12,000 kullum sai yayi Abu Hurairah da manzo Allah yake cewa me kake aikatawa na ji karan takalminka a aljanna. Cikin mako wanda ko a mafarki ka haɗu da Annabi ya ce ma haka? A mafarki kawai. Da haka ya ƴan uwa mu tashi mu dage mu koyi addini, mu karantar da ƴaƴanmu addini. Wannan shine kawai abin da zai tsallakar da kai gaban Allah. Amma kuɗi galibi bai tsallakar da mutane. Dan akwai waɗanda a gaban Allah ranar tashin kiyama kuɗi dai sai sun yi tsammanin ba za su shiga aljanna ba saboda kuɗin da suka mallaka. Saboda sai an dinga bin shi ɗaya bayan ɗaya, ya ka samu ya ka kashe, ya ka samu ya ka kashe, ya ka samu ya ka kashe. Ba laifi ba ne samun kuɗi. A'a, bal abu ne mai kyau a samu kuɗi, musamman lokacin da rayuwa ta zama irin wannan. Dan da shi ne mutum zai tsara mutuncin kanshi. Abin da muka biya daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Baba ya ce
Tambayar da nake
na'am.
kan in za a yi sallah.
Na'am.
Ko wannan malamin da ya mana sallah.
Na'am. Na'am.
Zai karanta bismillah. Laifi ne na karanta ta?
Kamar ya bismillah a Fatiha?
Eh, bismillah.
Shine nace a Fatiha?
Eh.
Kamar ya ce yanzu sahu a daidaita sahu, sahu Sai ya kalli gabas, sai ce Allahu akbar. Da ya haka sai ce alhamdulillahi rabbil alamin. Haka? Haka kake nufi? Yayi.
Malamai da yawa.
Eh.
Ba yau nake sallah a nan masallaci.
Na'am. Da Allah kada wanda ya sa baki. Eh, ina jin ka.
Laifi ne karanta ta?
An biya bismillah ba laifi ba ne. Wato da yawa za ku fahimci wani abu cewa Dr. Ahmad Gumi, Allah ya saka mai da alkhairi, yana ta ƙoƙarin ɗaura saitin al'ummar musamman nan Kaduna kan mazhaba ta Imam Malik. Kuna lura da wannan? Yana ta wannan ƙoƙarin, amma sai dai da yawa ba a fahimci me yake nufi ba. Me yasa yake ƙoƙarin wannan? Saboda a kauce mai irin wannan tunanin bawan Allah nan. Yanzu mazhaba ta Imam Shafi'i, idan kai sallah ma baka biya bismillah ba a Fatiha, sallar ba ta yi ba. Amma sauran malamai sun ce ta yi. Kuma kowanne yana da hujja da hadisai ingantattu. Kuma manzo Allah ya kake sallah? Matar manzo Allah Ummu Salama da Aisha suka ce ya kasance in zai yi sallah, in yi kabbara yakan ce alhamdulillahi rabbil alamin, ba su ce yana cewa Bismillahir rahmanir rahim ba. Hadisin yana cikin sunanin Nisa'i, akwai a cikin sunan na Abi Dawud, akwai sunan na Imam Tirmidhi. Dan haka idan mutum yayi sallah bai ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah, tayi. Kuma wanda yayi biya din shi ma tayi.
Yanzu ka yi wata magana.
Na'am.
Ka ce Allah baya magana guda biyu.
Na'am.
Yanzu in ka faɗi wannan ya yi biyu kenan?
A'a, bai yi biyu ba.
A'a, ai kai kace baya.
Yawwa.
To in ka ce ba wannan an yi babu ne.
Eh.
In an yi wancan babu ne, kaga biyu kenan.
Wa Allah ya aiko mana?
Ya?
Wa Allah ya aiko mana?
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da aka yi yaƙin Ahzab, sai ya ce wa sahabban shi, kana ji na baba?
Ina jin.
Sai ya ce wa sahabban shi, duk wanda yake sauraron magana ta, in na yi magana yana ji kuma yana min da'a, ya sauri ya tafi garin Banu Quraiza, kada ya bari sallar la'asar ta mai face sai ya je. Sahabbai kawai sai suka fi hanya. Kafin su kai lokacin sallar la'asar yayi, sai wasu suka ce to gaskiya mu tsaya mu sallah. Sai wasu suka ce ai annabi ya ce kada mu sallah sai mun kai. Sai wasu suka ce mu dai za mu. Wasu suka ce mu dai ba za mu yi ba tunda annabi ya ce kada a yi sai an kai. Ku da kuka ga za ku yi ku yi. Sai suka yi. Su kuma sauran ba su yi ba sai da aka je. Manzon Allah daga baya sai gashi ya zo. Yana zuwa aka zo aka samu manzon Allah aka ce kaji kaji abin da ya faru. Manzon Allah
Allah ne ya gaya masa haka?
Eh, Allah ne ya faɗan mai haka. Saboda shi Allah, manzon Allah, a'a ina zo ya haƙuri. Allah ne ya faɗan mai haka. A ina Allah ya faɗan mai haka? Ai mala'ika Allah ya aiko ya shigo har cikin gida ya samu manzon Allah ya ce awada'atum aslihatakum? Manzon Allah har kun cire kayan yaƙin ku? Suka ce eh, ba an gama yaki ba. Ya ce fa innal mala'ikata ma wada'at aslihataha, mala'iku ba su cire ba. To yanzu mala'iku da suka zo wajen manzon Allah, wa ya aiko su? Ba Allah ne a Qur'ani ya ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika. Manzon Allah, mu ba mu taba zuwa wajenka ba sai da umarni daga Ubangijinka. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dhalika wa ma kana rabbuka nasiya. Dan haka mala'iku sun zo wajen manzon Allah da umarni daga Allah ne. Sai suka ce to Allah ya ce a sanar da kai ku tafi zuwa Banu Quraiza. Sannan ni da kai mun yi ittifaki cewa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula. Allah ya ce da mu wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. To yanzu mu idan dai mu musulmai ne na gaske, in annabi ya ce mana kaza, mu an gama magana.
Wannan Amma shi baya magana guda biyu.
Alhamdulillah. Ciwa.
Ma annabi. Abin da Allah ya gaya masa shi ne kawai.
Na'am.
Haka ne?
Baba yana karatun, baba yayi karatun zaure na san. Ka ce eh. Ka yi karatun zaure?
Layi.
Idan kana karatu cikin littafin Mukhtasar Khalil, zaka je an yi wata magana, an yi magana sai a ce kaulani wa fihi kaulani. Haka ne? Akwai zantuka biyu na malamai. To ta ina aka samu zantuka biyu?
Galibi in kana magana ko cikin mudawwana zaka ji ana magana sai ka ji an ce wa fihi qaulani, akwai zantuka biyu, kuma zantuka biyu duk an ce gaskiya ne, kuma haka kuka karanta mana. Yawwa. Alhamdulillah. Ai ba riga an buɗe ba. Ya buɗe yanzu? Masha Allah.
Astulillah, ba a yi addu'a ba. Abin da ya sa na miƙe bayan malam ya kammala karatu kafin addu'a, wannan karatun ana yaɗa shi live. In kana Instagram, Facebook, ina ga Telegram ko? Malam, duka za ka iya samu Masjid 69. A duk inda kake katar wannan lokacin ranar Lahadi, daga ranar Lahadi mai zuwa, in kana son ka kalle shi live bayan sallar magariba, Masjid 69, MASJID, sai ka sa 69 ba tare da gab ba, za ka kalle shi kai tsaye live. Idan ko bayan an gama, idan ka shiga shafin, in WhatsApp ne ma ka nema kai saving, bayan an kammala za a sa maka audio a Telegram, haka za ka iya saurara. Don haka insha Allahu a duk ran da ake karatun in ka tara a duk inda kake, abun ba zai wuce ka ba. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam sai ya ci da.
Mu yi salati ga annabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ke da bukatu a cikin mu na kusa da na nesa, ya Allah ka biya mana. Dukkanin waɗanda suke da damuwa, ya Allah ka san su a cikin mu, Allah ka yaye musu damuwarsu. Dukkanin waɗanda ke da bukatu Allah ka biya mana. Mata masu ɗauke da juna biyu, ya Allah, a gidaje da asibitoci, musulmai da waɗanda ba musulmi ba, Allah ka sauke su lafiya. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Allahu akbar. Shugaba ya ce yana da jika wacce Allah ya mata rasuwa jiya. Muna addu'a Allah ya jikanta, Allah ya rahamshe ta. Dukkanin mamatanmu gabaki ɗayan su Allah ka ji kansu, waɗanda ke cikin rahama Allah ka daɗa musu, waɗanda ke cikin jarabawa Allah ka yafe musu. In ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.